Manhaji suke. Ƙaramin misali, 'yan Izala, wadda ƙungiyar Izala an kafa ta ne a Najeriya. Yanzu ka diba Izalar Jos da har ma Izalar Kaduna, wanda dama-dama ma Izalar Kaduna da ta Jos. 'Yan Izalar Jos, ka diba yadda tufafinsu suke jan ƙasa. Wai sun yi haka ne don su fidda haushi da 'yan Izalar Kaduna saboda sun rabu. Su aske geme, su saki hannu a cikin sallah. Ba wai sakin hannu a cikin sallah ba illa ce da za ta sa ka rasa sallah, ka rasa wani ɓangare na lada. Amma sakin hannun da za ka yi, in kana inkarin haka ne, to kai ɗan bid'a ne mana. Dan me za ka inkarin sunna bayan ta tabbata annabi haka yake? Amma su sai su saki hannu dan su saba ma 'yan Izalar Kaduna. Su suna me? Riƙe hannu. 'Yan Izalar Kaduna kuka saba ma ko manzon Allah? In ka gansa suna sallah za su baka mamaki. Liman ya ce wala dalin, kowa ya shiru, babu amin fa. Wallahi tallahi. Kwanakin baya abunsu da ya tsanani fa da suka rubu fa, sai da kai babu auratayya tsakankanin 'yan Izalar Jos da na Kaduna. Sai da ya kai tsakankaninsu wani baya cin yankan wani. Wannan zai Ahlus sunna. Ka ɗauki ƙungiya ita ce addini, duk wanda ya saba mata ya saba ma addini. Wannan shine addini. Duk ɗan ƙungiyar da ya riki ƙungiya a matsayin addini asali, duk wanda ya saba mata baya tare da shi, mai santa kuma yana son shi, wannan ɗan bid'a ne. Ya faɗa ko bai faɗa ba, ko da ko yana da cewa Ahlus sunna ne shi. Kai ka ce kai ɗan Izala ne, kai ka ce kai ɗan kitabu was sunna ne, kai ka ce kai ɗan ihya'us sunna ne, ka ce kai Ahlus sunnatul jama'a ne, amma sai kaga kana kyaman wani Ahlus sunna mai bin tafarkin magabata dan baya ɗaya daga cikin wa'anga ƙungiyoyi. Ƙungiyar ka ita ce ma'auni? Dan mi kake kin shi? Ya ƙi Allah ne? Ya ƙi manzon Allah ne? Ya ƙi manhajin magabata ne? Me yasa kake kin shi to? Ashe kai ka ɗauki ƙungiyar ka ita ce asalin addini, addinin ma bai kai ƙungiyar ka ba. Wannan su za a ce ma Ahlus sunna? Wallahi ba Ahlus sunna ba ne ba. Ko da ko sun yi da'awa menene? Ahlus sunna ne. Yau za ka samu mutum da halin safa da ke ba da dukiya a yi aikin Allah, amma idan wata ƙungiya ta nemi taimako ya iya ba da a yi, dan ba tasu ba ce sai ya hana. Wannan shi ne Ahlus sunna. Ashe kai taimakon da kake ba da ba Allah da annabi kake ba ba, ba wai addini kake taimaka ma ba, shi ƙungiya ce kake taimaka. Wallahi duk wanda ya ba da kuɗin sa dan ƙungiya kawai, kuma bai ba da ba a wani wurin da ake buƙata ya iya badawa saboda ba ƙungiyar bace, bai ɗauki ƙungiya ita ce asas na ibada, wallahi yayi hasara duniya da lahira. Ina fata an gane. So da dama za ga ƙungiyoyin nan tsakankaninsu suna cin juna, kowane ɗaya daga cikinsu yana fata ɗaya yayi kuskure ko ya kasa don shi ya farin ciki ya murna. Wannan shine addini. Wallahi wannan kusakurai ne wanda dole sai an gyara su. Kusakurai ne wanda mi dole sai an gyara su. Na yi zama a cikin ƙungiya, na rayu a cikinta, ba wanda zai bani labarinta, na santa cikinta da wajenta. Abin da ke gaya muku na rayu da shi, na gani, kuma ni shaida ne akan haka. So da dama a iya hana mutum ya yi wa'azi saboda ba ɗan ƙungiyar ba ne ba, kuma yana da awas sunna, sai ce ba namu ba ne ba. A ba naku ba ne ba. Me ba naku ba ne ba? Na yi zaton mai biyan manhajin magabata, salafus salih, sahabban annabi da tabi'ai, ko daga sama yau ya faɗo naka ne. Me ya haɗa ka da shi? Manhaji. Amma ka san cewa mutum gashi yana da manhaji mai kyau ka ce ba naka ba ne ba,